Wasu dalilai da ka iya sanyawa Murtala Sule Garo ya zama ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027. Da yawa dai daga cikin masu lura da harkokin siyasa na ganin cewa tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano Murtala Sule Garo ka iya zama ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano na APC a kakar zaɓen 2027. Mutanen da ke ganin hakan suna da dalilai da dama wanda suke zaton za su janyo kasancewar hakan. Dalili na farko shine yadda Murtala Garo yake da kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da jagoran APC na jihar Kano kuma tsohon gwamnan jihar, tsohon shugaban APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da ake zaton cewa ɓangarensa shine zai fito da mutumin da zai yi wa gwamnan jihar Kano takarar mataimakin gwamna a zaɓe mai zuwa. Ba tun yanzu ba an san yadda Murtala Garo ya zama na gaban goshin Ganduje, da hakan ya sanya shi zama ɗan takarar mataimakin gwamna a shekarar 2023. Dalili na biyu kuwa shine Murtala Sule Garo yana da goyon bayan matasa na jam'iyyar APC tun kafin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya shiga cikin jam'iyyar, inda ake ganin cewa babu wani jigon APC da zai samu goyon bayan matasa tamkar Sule Garo idan har aka ba shi takarar mataimakin gwamnan. Sanin kowa ne matasa su ne jigon tafiyar dukkanin wani ɗan siyasa mai manufar kawo samun ci gaban burinsa. Ko a zamanin da Murtala Garo yake riƙe da muƙamin kwamishina a Kano, ya tallafa wa gwamnatin sosai ta fuskar riƙe matasa da kuma ji daga ɓangarensu domin magance musu wasu daga cikin matsaloli. Dalili na uku kuwa shine mutanen da ke kusa da Murtala Garo sun bayyana shi a matsayin ɗan siyasa daga tushe. Ma'ana dai ya shiga harkokin siyasa da manufar gina alaƙa da 'yan siyasa ƙananu har ma manya, kuma hakan yake nuna cewa ba taka hayaye wa harkar siyasar ba. Waɗannan dalilai dai na daga cikin abubuwan da wasu al'umma ke hange a matsayin wata babbar hujjar da za ta sanya Murtala Sule Garo ya samu damar zama ɗan takarar mataimakin gwamnan Kano a APC cikin shekarar 2027.